Sai abin mamaki, sai wasu suka yi ta gunaguni, ba gunaguni ma da ma sun yi gunaguni ne da yake yanzu wannan zamanin hanyoyin da suke cin wai sada zumunta, ko da ke ni ban san ba da tsammanin zumunta ya kamata a ce masa nan ne zumunta, na san ana yi a jini ne. Ya kamata su ce hanyar sadarwa na sada abuta, sun ce sada abuta ne ma wannan wanda ake ce ma social media da Ingilishi. To yanzu kawai nan da nan sai wasu suka ta rubuce-rubuce, wasu suka ce ainihin an zalunce su, wasu an kware su, wasu an yi masu ba daidai ba, cewa an san da labarin an ɓoye ne. Wasu kuma suka ce daga yau sun taso daga rakiyar ofis ɗin nan, sai kuma suka yi ta hujumi akan ofis ɗin. Sun ce to lallai in dai mutum yana da jiƙaƙƙiya akan ofis, to ya yi kuskuren amayar da wannan jiƙaƙƙiyan a wannan, don ba muhallinsa ba ne. Abin da ya faru a cewa an san da labari ba a tabbatar ba, an tabbatar an ga maka an tabbatar, to mana laifi aka yi maka? So kake tun ba a tabbatar ba a ce maka an tabbatar ko an samu labarin a gaya maka, ko so kake bayan an tabbatar a shiru a gaya maka? Wani laifi aka yi mutum don Allah? Sai kuma mu da mutane sun san tarihin yadda tun shekaru kamar 30 da zan ce 33 cur, tun shekara 1410 a ƙidayen hijira kamari kenan, a miladiya 1690 daidai, a namu yanzu shekara 33 kenan ko. To a daidai wannan lokaci muka ce to mu dai mu za mu ɗauki wani mataki, duk inda aka ce an ga wata kuma an faɗa a rediyo ne, to sai mun je, sai mun tura wasu sun je garin sun tabbatar suwa suka ga watan nan. To kuma farkon lokacin da aka ce an ga wata din a wannan shekaran, aka ba da sanarwa aka ce an gani a birnin Maiduguri. To muka buga mutane lokacin waya na gida wanda ake kaɗawa ɗin, muka buga ma wasu 'yan uwa can, muka ce su bincika mana suwa suka ga wata. Suwa can suka bugo waya suka ce mana sun je sun ga an ga watan nan a unguwanni biyu, da Mafoni da Hausari, kuma sun ga mutane da suka ga wata. Har suka yi amfani da irin luga ɗin da muka suka ce ba 'yan uwa ba ne amma amintattu ne. Wani lokaci suka ce wasu mutum ba ɗan uwa ce, to ai kuwa wani musulmi ɗan uwa ne. To shikenan suka ce amma sun amintattu ne, saboda sun yarda da gaske ne sun ga wata, mutanen kuma suna da yawa wanda suka gansu suka tabbata musu da ido sun ga wata. Muka ce masha Allah, muka sana. To tun ganin haka nan muka riƙa yi, duk lokacin da aka ga wata sai a ta bugo mana an gani an sami tabbaci, sai mu ce musu ba mu tabbatar ba dai ku dakata. Amma kowa ya in tashi da azumi, sun ce kowa ya tashi da azumi, ko mun tabbatar ko mun tabbatar ba, amma a tashi da azumi. In ko shan ruwa ne sai mu ce to ka tashi da azumi sai an tabbatar sai ka sha. Akwai ran da ina jin ko 1400 da ko 12 ne ko 11 ko 12, tabbas wannan kamar shekara 30 ina jin ko da ɗaya ko da biyu. To shi wannan ba mu sha ruwa sai ba mu sha ruwa ba sai ba la'asar. Sai daga ba muka tabbatar da cewa an san, muka zo muka buga mutane wa lalle mun sami tabbaci an ga watan ne, sannan muka sha ruwa. To ni ban san wannan karan menene wanda laifi aka yi mutum ba. In kuma na sa akwai masu gunagunin iri biyu ne, akwai wanda suke cewa wai watan ma ba zai yi a gan shi ba ne samsam a lokacin, shi ba zai yi ba ne. Wato kenan sun ce masana sararin samaniya wanda suka san taurari sun ce a daidai wannan lokacin ba a ma haifi jaririn watan ba, ballantana ma iya ganin shi, saboda haka ba zai ganu ba. An bayyana ai. Akwai wanda suka ce haka nan ba zai ganu ba ranar Asabar sam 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 a ko ina a duniya. To sai mu ce to idan masana ilimin taurari suka yi amfani da ilimin su suka ce ba zai yi wata ya gano ba, to amma sai mutane musulmi aƙilai baligai suka ɗaga kansu sama suka ga wata da tsoron idonsu, to tambaya da wanne za a aiki? Da za a yi amfani abin da masana taurari suka faɗa ne, ko wanda idan musulmi aƙilai baligai? Sharaɗin abin fa adalai guda biyu ne, ko kuma jama'a masu yawa. An fahimta ai. Kuma aka ce adalci a babin ganin wata shine rashin ihtimalin ƙarya akan ganin wata.
Ba ce adalci mutlaki ba. Mutum yana iya zama in aka zo za a sa shi a mizanin adala mutlaki, za a ce ta ɓangare kaza ba za a ce mashi adali ba. An fahimta ai. To amma ne idan shi ba a ihtimalin zai yi ƙaryan ganin wata, sai mutum ne musulmi aƙili baligi, kuma ba za ka sauwara cewa wannan zai yi ƙaryan ganin wata ba, to a nan ya zama adali. An fahimta ai. To in biyu suka samu su ya wadatar. In kuma jama'a su da yawa ne ba a maganan adalci kuma, shikenan ya kau. In jama'a suka yi da yawa. To idan mutane da yawan gaske suka ga wata, kuma masu hankali ne, musulmi ne masu hankali balagaggu, an bayyanta ai, suka ce sun ga wata, tambaya da wanne za ka yi amfani? Don shari'a mai ta ce ka yi? Yawa da gani ta ce, ganin tsoron ido ba da ganin tabaro mai hangen nesa ba. Su taurarawa suna da wa'insu mai kiyasai irin nasu da suke gane yadda duniyan take juyawa. To idan suka kada makiyansansu, yakan zama in ma makiyasin wannan ma yana iya na bambanta da na wancan, saboda kowa da yadda ya auna. To ko da haka nan ne, ba yadda za a yi shari'a ta ce za ta yi amfani da abin da ba taurare ya ce ta soke ganin ido. To yanzu an yanke mana hamzari tunda mutane sun gani, sun ce mana sun gani, ko ba a lura ba. To kuma a shari'a kuma an yanke mana hamzari, to da wanne za mu amfani? Su ina faɗin wanda suke cewa ai taurarawa sun ce ba zai a gani ba, sai mu ce to ko ba taurari ya ce ba za a gani ba, idanun mutane suka gani, to da shi za su yi aiki. To su taurarawan suka ce tana iwa ba wata ake gani, tauraron ɗan adam. To muna bukatan wani ba taurari ya zo ya ɗauki hoto na inda aka ga watan, ya ɗauka ya fito mana da bayani, ya ce kun ga wannan ya kama da jaririn wata, amma tauraron ɗan adam ne da Rasha ta harba. Ya kawo proof. In ya kawo proof muka za mu iya yarda, a ce oh, ashe kaga zai kai, ashe tauraron ɗan adam ne aka yi shi ya kama da baka. Sai kawai mutane suka gani suka ɗauka, to ashe tauraron bil adama ne, to masha Allah, ashe kaga to aikin taurarawa yayi. Muna buƙatar ba taurari ya kawo mana proof cewa tauraron ɗan adam aka gani. Don shi wannan ganin wani jaririn watan fa an gani a garuwa daban-daban ne. To ni kuma na ga wannan abin da ya faru a bana ya so ya kama da abin da ya faru shekara 8 da su, ya ma yi kama daram da abin da ya faru a shekara 8 da suka wuce. In mutane sun kiyaye shekarar da mun shekara 8 ɗin ainihin magana cewa wannan Kudus dai na bana za mu haɗa har da tuna abin shahidan Kudus na shekara 8 da suka wuce. Wasu sun ji magana da ne ranar Kudus da kwana 3 kafin nan. Ce to wannan shekarar ba zan manta ba, a ƙarshen Sha'aban, ranar Juma'a 29 ga watan Sha'aban ya faɗo, kamar yadda ya faɗo bana. Sai a wajen tafsiri sai na ce ma mutane a duba wata yau, saboda yau 29 ga wata akwai yiwuwan a ga wata. To ni ce amma akwai mu da hanyar da akan gano wata, amma ba shar'an ba da shi ake aiki ba. Wannan hanyar kuma ya nuna gobe ne lalle farkon Ramadan. Amma na ta ina cewa amma fa a shari'a ba shi ake aiki da shi ba, da ganin jaririn wata ake aiki. Yawa, saboda haka wannan amma yana taimaka mana mu sami kwanciyar hankali cewa an ga wata ne. Wannan ma'aunan sun nuna cewa gobe Asabar 1 ga watan Ramadan ne. Ina gaya muku abin nan faɗi wancan karon, ba gobe mai zuwa ba, wancan lokacin. To shikenan fa waɗansu gungun mutane kun san su, mukan ce masu attajiran addini, muna ce masu commercial, suka ce ai maraji'ai sun ce duk duniya ba inda za a ga wata. Haka maraji'ai suka ce, suka rubuta gashi nan wannan ya ce za a ga wata, ba yadda za a ga wata duk duniya. Maraji'ai sun ce ba za a ga wata ba, in ji Can da dare Saudi Arabia su suka ce ba a ga wata ba, su ma 29 ne ga wata a wajen, sai suka cika Sha'aban 30. Nan da can dare ta Sultan ya ce ba a ga wata ba, sai Sultan Sokoto ya dawo ya ce an ga wata wajen ƙarfe 1 dare. Wayannan kwama shayara waɗin sai suka tashi da azumi, har wasu suka yi kamar radio ce to mun gano babban marji'inku.